الرحيم. والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 22 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka da ke nan ƙofar Late Alhaji Muhammad Atiyaye da ke nan Tudun Wada a cikin garin Potiskum a jihar Mutoban, Najeriya. Kuma idan ba a manta ba, muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Hud, ko in ce a cikin Suratu Yunus, sura ta 10. Muna ƙarshe-ƙarshenta, ba mu ƙarƙare ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gamdakatar, ya mana jan gora, ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi, innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Muna karanta wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, kuma daga kanta ne za mu tashi. Akarmaka Allahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wannan ayar, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Da ita da kuma faɗin Allah ta'ala, wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun, da kuma fa in tawallaw fa qul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waɗannan ayoyi idan mutum ya fahimce su, ya tsaya a kansu, sun ishe shi. Za su ƙarfafa wa mutum zuciyarsa, kuma za su ba shi ruhi na tawakkali, yadda da amincewa da sallama komai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum zai samu natsuwar zuci, kuma babu abin da zai na tsorata mutum, ba wani abu da zai na yi wa mutum barazana. Don dama in ka samu cikakken tawakkali, zuciya mai dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, to babu wani abu da zai ɗaga maka hankali a nan gidan duniya. Domin za ka gane cewa in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, in ka ji daɗi Allah ne, in ka sha wahala Allah ne. Saboda haka za ka zauna lafiya a gidan duniya, ba za ka riƙa zarge-zarge da tuhume-tuhume wadda zai iya kai ka ga ka rasa imaninka ba. Yanzu rashin fahimtar waɗannan ayoyi ne ya sa mutane galibi suka rasa natsuwar zuci, saboda mutum ya ɗauka cewa iyawarsa da kurɗa-kurɗarsa da dabarunsa su ne za su fidda shi.
Sannan kuma mutum yana ji a ransa cewa akwai wanda zai iya wato hana shi ya yi arziki, ko zai iya hana shi ya ɗaukaka, ko zai iya hana shi ya zauna lafiya. Saboda haka baya lissafo Allah cikin dukkan lamuransa. Kullum tunaninsa halittu, kila suwana ne suka kulla min kaza, kila suwana ne suka haɗa ni da kaza, suwana ne suka sa ni a gaba. Saboda haka sai mutum ya rasa natsuwar zuci. To amma gane abin da waɗannan ayoyi suke koyarwa na tawakkali da dogaro da Allah da kuma fawwala komai ga Allah subhanahu wata'ala, da neman duk abin da kake nema a wajen Allah subhanahu wata'ala, da duk abin da kuma kaga yana razana ka, yana firgita ka, kai maza ka koma ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. To lalle ko shakka babu, babu tafarkin tsira kamar wannan, babu kuma hanyar zaman lafiya a gidan duniya kamar wannan. Da haka Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai yaye maka wannan cutar illa huwa, sai shi Allah. Wa in yuridika bi khairin, idan ya nufe ka da alheri, fala radda li fadlihi, babu mai mayar da falalar Allah subhanahu wataala ya hana ta iso gare ka. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Ubangiji yana shafar wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayinsa, da falalar tasa. Wa huwal ghafurur rahim, kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala shine al-ghafuru, mai yawan gafara, ar-rahimu, mai yawan jin kai. Allah ya ce:
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Qul, ka ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kad ja'akumul haqqu min rabbikum, haƙiƙa tabbas gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Gaskiyar ana nufin Alƙur'ani, kamar yadda koyaushe muke bayyanawa, shi Alƙur'ani gaskiya ne, haka Allah ya kira shi a wurare daban-daban, wa kazzaba bi qaumuka wa huwal haqq. Abinda Alƙur'anin ya ƙunsa gaskiya ne, abinda ya ƙunsa na shari'o'i da hukunce-hukunce da ƙissoshi gaskiya ne, kamar yadda Allah ya ce alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, ko fala takunanna minal mumtarin. Shi Allah da ya saukar da Alqur'ani ya kira kansa da gaskiya, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da Alqur'anin, shi ma Allah ya kira shi da cewa gaskiya ne. Wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Saboda haka shi Allah gaskiya ne, shi manzon Allah gaskiya ne, shi Alqur'anin gaskiya ne, abinda Alqur'anin ya kunsa gaskiya ne. In kad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada, wanda duk ya shiryu ya bi hanyar shiriya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, sani dai ya shiryu ne dan kansa, ba wani yayi wa ba. Duk wanda ya bi Allah, yayi da'a, yayi abin kirki, kar ya ɗauka wani yake yi wa, kansa yake yi wa. Wa man dalla, wanda ya bace, ya ƙi yayi abin da ya kamata, ya bauɗe, ya kangare, fa inna ma yadhillu alaiha, shi ma kar ya ɗauka cewa a wani yayi wa, a kansa yayi wa. Wa ma ana alaikum bi wakil, wa ma ana alaikum, da ɗai ban zanto bi wakilin, wakili akan ku ba, da aka ce dole in tilasta ku sai kun bi hanyar shari'a. Duk wanda ya bi hanyar shari'a kansa yayi wa, wanda ya bace kansa yayi wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zanto wakili, wato mai tsaro akan mu ba. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al'azab al-akbar. Da haka wanda ya shiryu kansa yayi wa, haka wanda ya bata shi ma kansa yayi wa. Wanda bai fahimci Allah ba sai ya ɗauka natsuwa da yake da ita, da tsare dokokin Allah da yake yi, da iltizami da yake na bin dokokin addini, sai ya ɗauka wai mutane yake yi wa.
Haka da mutane za su mar wani abu ransa ya ɓaci, sai ya daina, wai dan ya ɓata musu rai. To wannan duk wanda ya yi fa abin kirki kansa yake yi wa, dan yana nan a cikin littafinsa a rubuce. In na lada ne shi zai je ya ɗau ladansa. Haka in ya bauɗe ya kama hanyar da ba mai kyau ba, yana ayyukan laifi, yana zunubi, yana fito na fito da Allah, shi ma wannan ba wani za a rubuta wa zunubin ba, shi za a rubutawa. Da haka duk wanda ya shiryu kansa yayi wa, wanda duk ya bata kansa yayi wa. Shine wa ma ana alaikum bi wakil, da ɗaya ni ban zanto wakili akan ku wanda aka ce dole sai na tilasta ku ba. Shine wato wa ma ja'alnaka alaihim hafizan wa ma anta alaihim biwakil. Kai baka zanto mai tsaro a kansu ba, kuma kai baka zanto mai tilastawa gare su ba. Kai naka wa'azi ne, in kai wa'azi ka isar da sakonka. Inna ma alai ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Saboda haka duk wanda ya bi hanya ta mai kyau, miƙaƙƙiya, hanya ta shari'a kansa yawa, wanda ya bi akasinta ko kishiyarta ya bauɗe, shi ma dai ba kowa ya cuta ba, kansa ya cuta. Allah ya ce:
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilaik, ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka na Alkur'ani, kamar da Allah ya ce tabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Wattabi, ka bi ma yuha ilaika, abin da ake wahayinsa gare ka daga Ubangijinka, wasbir, sannan ka yi haƙuri, hatta ya hukuma Allah, har Allah ya hukunci tsakaninka da su. Wa huwa khairul hakimin, Ubangiji subhanahu wataala shine fiyayyen masu hukunci, mafi alherin masu hukunci. Allah zai yi hukunci tsakaninka da su, inda zai bayyana gaskiya a matsayinta na gaskiya, kuma ya bayyana ƙarya a matsayinta na ƙarya. Kuma Allah ya riga ya yi haka ɗin, shi yasa ma Allah ya kaddara aka yi furqan, yawmal furqan, yawmal taqal jama'an, aka haɗu a Badar, wanda ake kiransa al-furqan, mai rabewa, wanda Allah ya rabe tsakanin aya da tsakuwa, tsakanin kitse da rogo, aka bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin mutum da mutum mutumi. Shine hatta ya hukuma Allah wa huwa khairul hakimin. Ubangiji subhanahu wataala shine mafi alherin masu hukunci. To wannan aya ta 109 ita ce ƙarshen sura ta 10, suratu Yunus alaihi salam. Kuma da wannan muka samu dama da zarafi na shiga sura ta 11, suratu Hud alaihi ce. An saukar da ita gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka, kafin ya yi hijira ya koma Madina. Kuma suratu Hud alaihi salam kamar dai suratu Yunus din take, babban abin da take karantarwa shine tauhidi, kadaitakar Ubangiji subhanahu wataala da wajabcin bayi su kadaita shi da bauta. Wannan shine makasudi ko manufa wanda domin ta ne aka turo dukkan manzanni, kamar yadda a muƙaddimar surar za mu fahimci haka. Tana ɗauke da kissoshi da labaru na annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi da ɗauki ba daɗi tsakanin masu kaɗaita Allah da kuma masu shirka da Allah subhanahu wataala da aka yi ta yi alama marar tarih. A bisa tarihi na annabawa, duk wanda ya bi zai ga irin wato a ɗauki ba daɗi, irin ruwa rana da aka yi ta kaiwa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin tauhidi da shirka. To wannan sura shine babban abin da take karantarwa, kuma tana ɗauke da ayoyi 123 a ƙididdiga ta Malam Hafs daga Asim ibn Abin Nujud al-Kufi. Haka kuma a wata ƙididdigar ayoyinta sun ɗara haka ko kuma ba su kai haka ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkar wannan sura. Kuma an sa mata wannan suna na Hud saboda abin da ya zo a cikinta na ƙissar shi Annabi Hudu alaihi salam, wanda za mu samu a cikin surar. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da harufan nan da ake ce musu alhuruful muqatta'a, wato harufan babbaku wanda aka buɗe surori guda 29 na Alkur'ani da irin waɗannan harufa, wanda Allah shi ya bar wa kansa sanin haƙiƙanin ma'anarsu. Allahu a'lamu bi muradihi bizalika wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Alif lam ra, dukkan harufan babbaku da aka buɗe surori da su a wajen malaman Kufa to ayoyi ne, aya ce mai zaman kanta. Kamar alif lam mim zaka ga aya ce mai zaman kanta. Aka alif lam mim sad kaf ha ya ain sad aka taha, duk zaka ga ayoyi ne, an sa musu alamar aya. Amma dukkan wani harafin babbaku da ya kare da ra to ba aya ba ne. Shi yasa zaka ga in ka buɗe mushafin da ke gabanka alif lam ra zaka ga ba a sa alamar aya ba. In dai Qur'anin da ke hannunka an buga shi ne a bisa riwaya ta Hafs daga Asim, to zaka ga ba a saka alamar aya ba. Domin a wajensu duk wani harafin babbaku da ya kare da ra'un ba aya ba ne, haka kuma a ɗasin ba aya bace, haka kuma dukkan wata sura da aka buɗe ta da harafin babbaku guda ɗaya kamar qaf, kamar nun, kamar sad, wayannan duka ba ayoyi ba ne. Wa ma badu'uhu harfu tahajji fa ayul likufin siwa zira wa tasina wal witru. Saboda haka waɗannan guda ukun wanda suka kare da ra'un da kuma tasin a farkon suratul namli, da kuma waɗanda suka fara da harafin babbaku guda ɗaya su qaf, to waɗannan duka a wajen Malam Hafsu, kamar yadda ya karɓo daga malaminsa Malam Asimu, wanda shi kuma ya karɓo daga manya-manyan tabi'ai su Ali, sahabbai su Ali ibn Abi Talib zuwa su Abdullahi dan Mas'ud, su Sayyidina Usman Ibn Affan, wanda su ne malaman Alkur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka aka ga sun mu'amalanci waɗannan cewa ba ayoyi ba ne. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu. Kuma yana cikin abin da yasa Sheikhul Islam rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da wasu manya-manyan malaman tafsiri kamar irin su al-Imam Jarullah Az-Zamakhshari a cikin tafsirin sana Al-Kashshaf an Haqa'iqit Tanzil wa Uyun al-Akawil fi Wujuhi at-Ta'wil, kamar yadda Ibn Kasir ya kaito a tafsirinsa a farkon suratul Baqara, sirrin da yasa aka buɗe da yawa daga surorin Alkur'ani mai girma da waɗannan harufan na babbaku, wato shine a kalubalanci mushrikai waɗanda suke cewa ba su yadda da Alkur'ani ba, ba su yadda da shi a matsayin littafi ne da aka saukar da shi daga wajen Allah ba. Har ma suke kuri suna burga cewa launa sha'u la qulna misla haza, ai mu ma in mun ga dama irin wannan magana za mu iya tsara ta. To shine aka buɗe wasu surori da irin waɗannan harufa, kamar yadda mun sha bayani a baya. Aka buɗe wasu surori da waɗannan harufan na babbaku wanda su Larabawa sun san su, harufan su ne wanda da su ake gina kalmomi, kuma da kalmomin ne ake gina jumloli a Larabci. To tunda sun ce Alƙur'anin nan zancen mutum ne, sun ce inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wahayi ne daga wajen Allah ba. Kuma har ma suna burga cewa su ma za su iya tsaro magana irin wannan. To in sun isa, ga nan harufan babbakun wanda ake ce musu huruful mabani, wanda da su ne ake gina kalmomi a gina jumloli, su ɗauki waɗannan harufan su gina kalmomi da jumloli waɗanda za su yi kwatankwacin Alƙur'ani. Kenan ashe kamar wani nau'i ne na tahaddi, yana cikin sirrin da aka buɗe wasu surori na Alƙur'ani mai girma da waɗannan harufan shine tahaddi, a ƙalubalanci su Larabawa da suke burgacewa za su iya tsaro wani littafi wanda zai yi kwatankwacin Alƙur'ani ɗin nan. Shi yasa ma yasa galibi duk inda aka ambaci irin waɗannan harufan, Sai ambatan Alƙur'ani ya biyo baya tun daga farkon Bakara, alif lam mim zalikal kitabu, kaga Alƙur'ani ambatansa ya biyo baya. Haka kuma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqq, sai ambatan Alƙur'ani ya biyo baya. Haka alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. Haka kuma dai aka yi tayi duk inda aka kawo irin waɗannan harufan alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim, zaka ga da an ambaci irin waɗannan harufan sai ambatan Alqur'ani ya biyo baya. Haka anan ma alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. To wannan shine hikimar da ta sa da zara an ambaci irin waɗannan harufan sai ambatan Alqur'ani ya biyo baya. Allah ta'ala ya ce kitabun uhkimat ayatuhu, ai haza kitabun uhkimat ayatuhu. Kitabun ɗin nan sai ya zanto khabar ne li mubtada'in mahzufin taqdiruhu haza kitabun, wannan littafi ne uhkimat ayatuhu wanda aka kyautata ayoyinsa, aka inganta ayoyinsa, summa fussilat, sannan aka fayyace ma'anoninsa, min ladun hakimin khabir, littafi ne wanda aka saukar da shi daga sarki hakim, gwanin hikima, khabir, gwani ƙwararre cikin dukkan lamuransa. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa wajen zubinsu da kuma shirya kalmominsa yadda kowace aka sa ta inda ya dace, yadda da za ka cire ta a babinta ba za ka samu kalma mafi dacewa kamar ta ba. Mun kun san Larabawa suna da yalwar kalmomi, sai ka samu kalma ɗaya tana da mutaradifat, ‘yan uwa waɗanda suke ba da irin ma'anarta. Sai ka samu kalma ɗaya a babinta akwai kalmomi 100, wata a babinta akwai kalmomi 200, wata a babinta akwai kalmomi 300. Yanzu kamar attamru, dabino, a babinsa akwai kalmomi guda 400 wanda duka suke ba da ma'ana irin tasa. Kamar wato zaki ko kare, kowannensu a Larabci kalmar alkalbu ko al'asadu a cikin babinsa akwai sama da kalmomi guda 100 wanda duka suke ba da wannan ma'anar guda ɗaya, duka sunan kare ne ko duka sunan zaki ne. To amma shi Alƙur'ani, ka san za ka iya samun kalmomi guda uku duka ma'anarsu ɗaya, amma kuma akwai lokacin da ya fi dacewa ka yi amfani da kalma kaza daga cikinsu, ko kuma kalma kaza ita ya fi dacewar ta zo a nan. To Alƙur'ani bai yi amfani da wata kalma ba face ko da a ce tana da ‘yan uwa 100, sai ka samu cewa dukkaninsu ba za su ba da irin ma'anar da ake so kamar ita wannan kalmar da Ƙur'ani ya zaɓa ba. To wannan kuma waɗanda suke ma'abauta sani su suka san haka. Waɗanda suke arbabul fasaha, masana ilimin balaga, azanci da fasaha ta Larabci, su ne suka san haka. Shi yasa babu wani ma'abaucin fasaha wanda ya yi ilimin Larabci kuma ya san sirrin Larabcin wanda zai nazarci Alƙur'ani bai gane cewa littafi ne saukakke daga wajen Allah ba. Domin dukkan masana fasaha a duniya sun yi ijima'i cewa fasahar da Ƙur'ani ya zo da ita ta fi ƙarfin tsari da tunanin ɗan adam. Wato ɗan adam fasaharsa ba ta kai ya shirya irin wannan azancin ba. Mu da ba Larabawa ba, ba 'ya'yan Larabawa ba, muna dai tsinkar abin da kawai muka tsinka, mu tsinci abin da muka tsinta, mu samu abin da muka samu. Amma gwargwadon zurfinka a ilimin balaga, gwargwadon wato sakankancewarka game da Alƙur'ani cewa lallai zance ne na Allah. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman balaga na wannan zamanin, Fadil Samarra'i, wanda yake profeso ne a ilimin balaga, azancin Larabci, kuma asalinsa ɗan duniya ne. Kasan da yawa malaman Larabci 'yan duniya ne, za ka ga ba ruwansu da addini, sharholiyarsu kawai suke yi, iskancinsu kawai suka saka a gaba.
Galibi ba su jingina kansu da addini. To shi ma haka al'amarinsa yake a farkon rayuwarsa. Kawai ɗan sharholiya ne, babu abin da ya dame shi da sha'anin addini. Amma an yadda masani ne ƙwararre a fagen abin da ya shafi balaga, dama shi balaraban ne, kuma ya zanto wannan shine fannin da ya karanta. To amma daga baya sai karatun ta natsu, Allah ta'ala ya nufe shi da shiriya, sai ya juyo da akalar wannan ilimin nasa wajen nazarin Alƙur'ani mai girma. To akwai tashoshi yanzu da suke hira da shi dangane da irin sirrurrukan da ya gano game da Alƙur'ani mai girma, wanda yake yana cikin shahararrun malamai a yanzu da ake yawan sauraron sa, musamman game da abin da ya shafi mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma da irin fasaha da salo na bayani wanda Alƙur'ani ya zo da shi, wanda duk wani ma'abaucin fasaha ko duk wani ma'abaucin balaga dole ya tsaya ya sara, ya yi jinjina, ya san wanda ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Ɗan adam ya yi kaɗan, ɗan adam ya yi tsararo ya ce wai zai kawo zance da yake ɗauke da irin wannan fasaha, da yake ɗauke da irin wannan azanci. To shine Allah ta'ala ya ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne da aka fayyace, aka kyautata ayoyinsa filla filla, kowace aka sanya ta a inda ya dace, aka zaba mai kalmomi, kowace kalma aka sa ta a inda ta dace, ta ba da irin ma'anar da ake so, ta yadda watanta ba za ta iya ba da wannan ma'anar ba. Sun mafussila, sana aka fayyace ma'anoninsa, ma'anoninsa a fili suke, ba ma'anoni ne da sai mutum ya je yana tafa gauniya, yana ɗimuwa kafin ya iya riskar ma'anar ba, ma'anonin a fili suke. Shine summa fussilat min ladun hakimin khabir, littafi ne daga wajen sarki hakimu. Shi alhakimu yana iya zama daga alhukumu ne aka ciro shi, wato hakama ya hukumu hukuman. Alhakimu sai ya zanto ismu fa'il ne, ala wazni fa'il, fa'il bi ma'ana fa'il, hakim bi ma'ana hakim, mai hukunci. Yana iya zama kuma daga alhikimatu ne aka samu lafazin hakim, min alhikima, sarki gwanin hikima. Littafi ne saukakke daga hakimu gwanin hikima subhanahu wa ta'ala. Kowanne in zai ɗauka, ko ya zama daga alhakim, daga alhukumu mai hukunci, ko daga alhikima gwanin hikima. Khabir haka shi ma yana iya zama daga alkhabaru ne, sai ya zama khabir bi ma'ana mukhbir. Khabir ala wazni fa'il, fa'ilun bi ma'ana muf'il, khabirun bi ma'ana mukhbir. Khabir mai bawa bayi labari game da duk abin da suka aikata. Ko kuma ya zama khabir min al-kibra, wato daga sarki gwanin kibra, gwanin ilimi, gwanin sani, wanda al-kibratu shine sanin faida ɓoye, wanda da Hausa ko da Turanci ake ce mai experience. To shine sarki gwanin sani, ƙwararre, shine khabir. In ya zama daga alkhibratu ne, ana nufin ƙwararre a cikin dukkan lamura. Yasa aka ce huwa zu khibratin, ana nufin ƙwararre ne. Sai a ce khabir, ai wannan gwani ne, ƙwararre ne, yana da experience, ya ga jiya ya ga yau. Saboda haka wannan littafin littafi ne saukakke daga sarki gwanin hikima, khabir kuma ƙwararre gwani a cikin dukkan lamuransa subhanahu wa ta'ala. Mun karanta ayar gaba, Allah ta'budu illallah. Abinda wannan alkur'ani yake ɗauke da shi na sako, wanda dukkan manzanni wannan shine saƙon da suka isar, Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Innani lakum minhu, lalle ni gare ku daga wajen Allah nazirun mai gargaɗi ne, wa bashir, sannan kuma mai bishara ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne da wuta ga waɗanda suka bauɗe suka bijirewa Allah, sannan kuma mai bishara ne da aljanna ga waɗanda suka bi Allah, mai gargaɗi ne da mummunar makoma ga waɗanda suka bijirewa Allah, sannan kuma mai bishara ne da kyakkyawar makoma ga waɗanda suka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala suka bi shi. Shine Allah ta'budu illallah. Duk manzanni wannan shine saƙon su, kar a bauta wa kowa sai Allah, kamar yadda Allah ya ta gaya mana, ani ibudullah Malakum min ilahin ghairu. Wannan ita ce kalmar da annabawa da manzanni suka yi ta maimaita wa mutane. Wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad ba'asna bi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan shine saƙon dukkan manzanni, a kadaita Allah da bauta kuma a kiyayi bautar waninsa, shine Allah ta'budu illa Allah. Innani lakum minhu nazirun wa bashir. Allah ya ce:
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa anistaghfiru rabbakum, sannan ku nemi gafarar Ubangijinku, ku yi istighfar, summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi. In kun yaka, yumatti'ukum mata'an hasana, Ubangiji zai jiyar da ku daɗi daɗi mai kyau, ila ajalin musamman, har zuwa wani lokaci ƙayyadadde, har zuwa wani lokaci da aka yanka muku. Wa yu'ti kulli zi fadlin fadla, kuma zai ba wa dukkan ma'abaucin falala falalarsa. Wa in tawallau, amma idan kuka juya baya, fa inni akafu alaikum, lalle ni ina ji muku tsoron azaba yaumin kabir, azabar yini mai girma. Wa anistaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafarar Ubangiji, ku yi istighfar. To wannan ina nuna falalar me yin istighfar. Shi yasa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastaghfiru fil yawmi aksara min 70 marra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ayini yana istighfari sama da 70, a wata ruwayar aka ce sama da 100. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisa ɗaya ma sai ya maimaita wannan kalmar sau 100: rabbi gifirli wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim, ko innaka antat tawwabur rahim. Allah ka gafarta min ka karɓi tubata, innaka antat tawwabur rahim, lalle kai ne at-tawwabu mai karɓan tuba, ar-rahim mai jin kai. A majalisa ɗaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta wannan sau 100 ko fiye da haka. To wannan yake nuna lalle istighfari ɗin nan yana da matsayi. Ana son musulmi ya zama mai yawan istighfar. Shi yasa Annabi ya sunnanta mana a yini akalla ana son kai istighfari sau 100, da safe kai 50, da yamma kai 50. Da za ka yi sau 100 ma da yafi, da safe ka yi sau 100, da yamma ka yi sau 100. Manzo Allah ya kasance in ya sallaci asuba yana yin istighfar, ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, akalla ka yi 50. Bayan magariba ma da maraice kenan, ka sake zama bayan magariba ka yi sau 50 akalla kenan. Ka yi 50 da safe, ka yi 50 da yamma, ka ga 100. Inda so samu ne ma ka yi 100 ɗarin, ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma, astaghfirullah wa atubu ilai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. Yana yin Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar kenan. Ba wani istighfari a duniya da ya kai wannan. Wannan shine shugaban duk wani istighfar. Wannan akalla ka yi shi da safe kuma ka yi shi da yamma. Ka karanta wannan da safe, in ka mutu kafin yamma sai aljanna. Ka yi da yamma, in ka mutu a daren kafin gari ya waye sai aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda gwalagwalan kalmomin da wannan istighfari ya kunsa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, Abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bawa ya gama sallamawa, ya mika wuya. Saboda haka idan mutum ya karanta wannan a yini, ya mutu a wannan yinin, zai tafi aljanna. Hakan ya karanta shi da maraice, ya mutu a wannan daren, zai tafi aljanna. To ana son mutum ya yawaita istighfar. Shi yasa ma Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum hum yastaghfirun. In mutum yana ishi istighfari tsira ne, yana zame wa mutum tsira. Istighfar yana kawo yalwar arziki, yana kawo fatahi. Ka yawaita istighfari, to zaka na ganin falala, zaka na ganin buɗe. Sannan kuma uwa uba shine hanya ce ta a gafarta wa mutum. Shine wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Kuma shi haka ake so mutum ya hada istighfari da tuba. Ai zama baka tuba ba, kana nan kullum kana barnarka, kuma sai dai kai ta istighfari. Ba a son haka. Amma fa ko da baka tuban ba kuma ba a cewa kar ka istighfar. Kun fahimta? Sai dai cikar istighfari shine wanda aka hada shi da tuba. Shi yasa ma ake hada su. Kaga anan ma gashi an hada su, wa anistaghfiru rabbakum, ku yi kuma ku nemi gafarar ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kun yi wannan, yumatti'ukum mata'an hasana, Ubangiji subhanahu wata'ala zai jiyar da ku daɗi, mata'an hasanan, jin daɗi wanda yake mai kyau, ila ajalin musamman, har ya zuwa wani lokaci ƙayyadadde, har ya zuwa wani lokaci da aka ambata, shine lokacin mutuwarku. Allah zai zaunar da ku lafiya, zai jiyar da ku daɗi, kuma daɗin ma Allah ya ce kyakkyawa a nan duniya kenan, ila ajalin musamman, har ya zuwa wani lokaci wato abin ambato. Wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu, kuma zai ba wa dukkan wani ma'abocin falala falalarsa. Wasu malamai suka ce wannan a lahira kenan. Wancan na farko yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman a duniya kenan. Wato kenan istighfarin nan da tuba zuwa ga Allah yana gadarwa mutum da daɗin rayuwa a nan gidan duniya. Mutum zai yi rayuwa mai kyau, zai yi rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya. Sannan a lahira kuma wa yu'ti kulli zi fadlin fadla, za a ba wa mutum ladansa wanda wannan zai zame masa hanyar shiga aljanna. To haka wasu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce wato ma'anar wa yu'ti kulli zi fadlin fadla, zai ba wa dukkan wani ma'abocin falala falalarsa, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mar yadda, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma malamin tafsiri na sahabbai, yace ma'anar wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu, man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mugun aiki, kutibat alaihi sayyi'a, to za a rubuta masa zunubi guda ɗaya. Wa man amila hasanatan, wanda kuma ya aikata aiki mai kyau, kutibat lahu ashru hasanat, to za a rubuta mai kyawawa guda 10. Fa in uqiba bis sayyi'ati allati kana amilaha fid dunya, wannan mummunan aikin da ya aikata wanda aka rubuta mai zunubi guda ɗaya, idan aka jarrabe shi aka damƙe shi da wannan aikin da yayi a gidan duniya, baqiyat lahu ashru hasanat, to zai zama yana da ladansa guda 10. Yanzu babu ita sayyi'ar sai lada guda 10. Domin in ka aikata mummuna ana iya bari sai an je lahira a yi sakayya. In Allah ya soka kuma da rahama sai ya damƙe ka a nan duniya. Kun gane? Sai ya jarrabe ka da wani abu wanda wannan abin zai sa a kankare maka wannan zunubin. Shi yasa ma idan mutum ya gamu da wani tsautsayi ko ya samu wata jarrabawa, sai ka jin an zo ana mai gaisuwa sai a ce Allah ya sa kafara ne. Domin duk abin da yake samun mu marar daɗi, daidai da mura da zaka yi ka sha wahala ko zazzabi da zaka yi, ana sa ran ya zame maka kafara. An gane? Wato ya zama sanadin da za a kankare ma zunubanka. Ko mutum ya yi accident ko ta gobara, Allah ya tsare, ta samu mutum, ko dai wani tsautsayi ya same shi, ko a jarrabe shi a cikin iyalinsa, to ana sa mai ran wannan ya zame mai kafara. To idan mutum ya aikata wani abu na laifi, da galibin abubuwan da suke samun mutane na jarrabawa, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, Yana samun su ne sakamakon zunubansu, yana samun su ne sakamakon laifin da suka aikata. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Duk wani abu da zai samu mutum na jarrabawa a nan duniya, ko a jarrabe ka da mugun makoci, ko a jarrabe ka da ashararun yan uwa, ya zama kai banda wahala ba abin da kake sha a hannunsu, in ka taro can su watse daga nan, in ka taro nan su yi nan. To wannan duka jarrabawa ce. Idan mutum ya yi haƙuri, ana sa ran ya zame masa kafara. Ko a jarrabe ka da iyaye wanda za su yi ta baka wahala a rayuwarka, kai ta daurewa kana haƙuri. Ko a jarrabe ka da muguwar mata, ko a jarrabe ki da hatsabibiyar kishiya ta azabtar da ke. To wannan duka ana sa ran in mutum ya yi haƙuri, ana sa ran ya zame mai kafara. Ko a jarrabe ka da 'ya'yanka su zama marasa ji, su ta ja maka magana, su ta baka wahala. Duk wannan ana sa ran ya zame maka kafara. Duk wani abu da yake samun mutum a nan gidan duniya mara kyau, wanda zai sha wahala a sanadinsa, zuciyarsa za ta yi ta ɓaci, ana sa ran ya zame mai kafara. To idan an jarrabe ka da wata jarrabawa, ana sa ran ta zame ma kafara, wato sai a kankare ma zunubin nan da ka aikata. To in kuma ba a ɗora ma jarrabawa ba a nan gidan duniya, wa in lam yu'aqab biha fi dunya, in ba a jarrabe ka da wata jarrabawa a nan gidan duniya ba, to ukiza min alhasanati al'ashara wahida, wancan ladan naka guda 10 da aka baka sakamakon wani aiki mai kyau da kai, sai a ɗauki guda ɗaya, sai a ɗauki hasana, sai a ɗau ɗaya cikin 10 nan, sai a shafe maka wancan zunubin naka guda ɗaya da kai. Shine ya ce ukiza min alhasanati al'ashara wahida wa bakiyat tis'u hasanat. To shi yasa in an ɗau ɗaya cikin 10, saura nawa? Saura 9. Yanzu muƙaddara kayi zunubi ɗaya, kayi aikin lada ɗaya. Aikin ladan nan da kai guda ɗaya an baka 10. Shi kuma zunubin nan da ka aikata an baka guda ɗaya. Da kana da lada 10, kana da me? Zunubi ɗaya. To sai aka jarrabe ka da wata jarrabawa. To wannan jarrabawar da aka jarrabe ka da ita, sai a kankare maka wannan zunubin naka guda ɗaya. Ka kana da hasana 10, kuma gashi a gefe guda babu zunubi. Idan kuma aka ƙyale ka ba a jarrabe ka ba, to in aka je lahira, wannan zunubin guda ɗaya sai a ɗauko hasana ɗaya daga cikin guda 10 nan, sai a kaɗe wannan zunubin da ita. Yanzu kana da mai hasana 9, kuma a gefe guda babu zunubi. Shine bayanin da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yake yi. Wa baqiyat tis'u hasanat summa yaqulu. Sannan idan Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yayi wannan gwaru-gwarin, yayi bayani wa mutane, sai ce halaka man ghalaba ahaduhu ala ashari. Tun mutumin da guda ɗayansa ya rinjayi gomansa, wannan ya halaka. Ma'ana bai kamata fa bawa ya shiga wuta ba. In fa ya aikata lada 10 ake bashi, in yayi zunubi ɗaya ake bashi. Yaya za ka yi a ce yanzu zunubanka ɗin na har sun dawo sun shallake hasanat ɗinka ka tafi wuta? Wannan ya halaka. Ya nuna kawai dama ba mutumin kirki ba ne. Allah subhanahu wataala ya yassare mana duk hanyar da za ta kai mu aljanna. Yasa ya ce inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. In ka ga mutum a wuta, shi ya kai kansa. Amma Allah tabaraka wataala ya yi mana falalar da bai kamata a ce mun shiga wuta ba. Shine wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu. Shi sai na Abdullahi dan Mas'ud fassarar da yayi ma wannan ayar kenan. Wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu, zai ba wa duk wani ma'abaucin falala falalarsa. Wa in tawallau, in ku kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. To lalle ne ina ji muku tsoron, ma'ana in kuka juya baya kuka ki istighfari, kuka juya baya kuka ki tuba, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ina ji muku tsoron azabar yini mai girma. To shi yasa bawa ake so kullun ya riƙa tuba, ka dinga tuba tsakaninka da Allah, koda kuwa tubar za ta yi ta maimaituwa. Ma'ana kana iya shedan ya rinjaye ka ka koma ruwa. Kai dai abin da ake so lokacin da ka tuba ya zama ba zolayar Allah kake ba, da gaske kake a zuciyarka.
Akwai wanda yanzu zai aikata zunubi yayi nadama, ji bai ji daɗi ba, ya tuba tsakaninsa da Allah. Lokacin da ya tuba na har cikin zuciyarsa tsakaninsa da Allah yayi cewa ba zai ƙara komawa wannan zunubin ba. Amma kuma daga baya ajizanci na ɗan adam kuma sai shaiɗan ya ƙara zarar kafarsa, sai kaga ya koma kuma ya ƙara yin wannan. To kar wannan ya sa ya ce to yanzu ni me zan je in gaya wa Allah, bayan ran nan ma na ce na tuba kuma na koma ruwa. Saboda haka kawai gwaran ci gaba da abin da nake yi, kan na zolayi Allah. A'a, ka tuba. Abin da ake buƙata a tuba, sanda kake tubar ya zama akwai nadama a cikin zuciyarka. Wannan nadamar ita take nuna da gaske kake, shine annadamu ala ma fat. Kai nadama kan abin da ya gabata, baka ji daɗi ba a ranka. Wani lokaci ma nadamar nan ita take sa har ka zubar da kwalla. Ya aka yi ka iya ƙarfin hali har ka iya aikata wannan laifin? Ka ji wannan da na sanin a cikin zuciyarka. Shi yasa manzo Allah ya ce annadamatu taubatun, ita nadama tuba ce. Ita kadai ma tuba ce, domin ita ce rukuni mafi girma daga rukunnan tuba. To ana son ka ji raɗaɗin haka a cikin zuciyarka, ka ji baka ji daɗi ba kuma baka kyauta ba, abinda ka yin nan baka yi daidai ba. To koda daga baya kuma wani dalili ya sa shedan ya ƙara mai da kai ka koma ruwa, to kar hakan kuma ta sa ka ce to kai yanzu ba maganar kuma ka sake tuba. A ka sake tuba. Ana son bawa ya zanto mai yawan tuba. Kuma a wasu lokuta na musamman masu albarka, masu tsada, ana son bawa ya riƙa tuba. Yanzu kamar Ramadan, ka tuba. Za a fara Ramadan, ka tuba, ka koma ga Allah, ka yi wa Allah alkawari. Duk wasu ayyukan laifi insha Allah daga yanzu ka basu. Ba wai ka sa a ranka cewa ka basu iya Ramadan ba. Baka kula da sallah zaka yi amma a cikin Ramadan, baka kaza Ramadan zaka yi, kai mai ashara ashara ne da maganganu na batsa da gulmace gulmace da annamimanci zaka bari amma iya na Ramadan. Sallah tana zuwa zaka dora, kila ma ka fi ma baya, na bayan ma da kaɗan bari a Ramadan duk sai ka yi ƙara'insa. To kar ka yi da wannan niyyar, ka sa a ranka ka bari, ka bari, ka tuba. To wannan abu ne mai kyau, matsawar dai ba zolayar Allah kake ba, da gaske kake a ranka, wanda ka san baka musu daidai ba ka nemi su yafe maka, kai da iyalanka ku zauna ku yafi juna, kai ka yafe su, su su yafe ka. Saboda za a shiga alfarma ta Ramadan, za a koma zuwa ga Allah. So ake yi ka zama kayan Allah gaba ɗaya a Ramadan. Ka samu damar da ba abin da za ka yi sai harkokin Ubangiji, harkokin neman lada, safiyarka da ranarka da yammacinka duka ya zanto abin da ka sa a gaba shine menene zai haɓaka maka lahirarka, menene zai sa ka samu lada. To haka ya kamata musulmi ya zama. In ba ka da sukunin haka ne sai ka yi gwargwadon yadda za ka iya. Dole sai ka fita kasuwa, dole sai ka fita wajen harkokinka, kai ma'aikacin gwamnati ne, dole kana buƙatar sai ka je ka wajen aiki, sai kai. Amma sauran lokacin ka yi ƙoƙari ka tafiyar da shi wajen dukkan abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, jin karatu, istighfari, hailala, tasbihi, karatun alƙur'ani, nafilfili. Ya zama wannan shine ka cika lokutanka da shi. Sannan duk wani abu da ka san mara kyau ne ko ka shiga hakkin wasu, duka nemi su yafe maka. Kamar yadda kaga shugaban ƙasa ma gaba ɗaya ya fito ya ce a yafe masa. Ko malamai kuma suna ta tada jijiyoyin wuya akan mimbarori cewa wai dan me zai ce a yafe masa. To ai shi yayi kyan kai ma, yana raye ko yake neman a yafe masa. Kuma fa malaman da yawa daga cikin sabon takaici su ne kuma suka yi ta fitowa a lokacin Buhari da iyalansa suka ce a yafe masa. Wasu suka ce su ba za su yafe ba, kuma su suke ta tada jijiyar wuya wai dan me ba za a yafe ba. Har ma wani ma yadda ya ce bai yafe, kai wani ma cewa duk wanda ya ce bai yafe ba ma ai zai haɗu da Allah. Kuma yanzu kuma su suke cewa kar a yafe wa wannan. Yasa daga wani ya rubuto ce ni malaman nan anya abin nan kuma babu kabilanci a ciki kuwa. Wancan da yake naku ne ba ma shi da kansa ya ce a yafe masa ba, kun fito kuna ta rigima cewa dan me ba za a yafe masa ba. Shi kuma wannan shi da kansa ya ce a yafe, ko kun fito kuma kun ce ba a yafe ba, har ma kuna tsalle a mimbari kuna cewa ba ku yafe ba. Sai ka rasa gane kan abu. Amma akwai wanda zaka fahimce su irin su Dr. Bashir Aliyu, sun yi maganganu masu ma'ana. Wasu ko a wancan lokacin ma maganganun su ba wai maganganu kawai suka yi na ɗaukan gefe ɗaya ba, sun yi maganganu irin na dattako, na ilimi, na sani ya kamata. Kuma yanzu ma sun yi maganganu masu kyau. Haka ya kamata kowane malami. Shi ne ma tuba, mutum ya nemi tuba za a shiga Ramadan. Dama wannan sunna ce ta mutanen kirki. Ni gaskiya yadda naga abin ni burge ni yayi da ya nemi a yafe masa. Inda shawarwarin da za a bashi kuma sai a bashi. Cewa to ranka ya daɗe fa akwai matsalar kaza da kaza da kaza. Yanzu ba sun samu damar da za su yi group ba su ce to tubar da kace ai kai Ko ka ce a yafe maka, wannan mu yanzu shi ya kawo mu. To ka'idar tuba akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma kuma ku ce ba a yafe ba, kuma a baya ku kuka ce wanda bai yafe ba ma an yafe masa. To kuma wannan abun ya dai? To saboda haka ana son tuba a lokuta irin wannan, haka magabata suke yi. Mu ne yanzu in ka zo kana yi ma sai a ga kamar wani bakon abu ne. Da wuya ka ga wani ya zauna yanzu da iyalansa saboda Ramadan ya zo cewa mu yafi juna. Za ka ga ba a cika yi ba. Ko kai da abokananka, ko ubangida da yaransa a shago, to jama'a yanzu Ramadan fa ya zo, za a koma ga Allah. Saboda haka ya kamata mu yafe wa juna, kuma mu sa a ranmu cewa abubuwan da muka san muna yi da gangan ba daidai ba ne, daga yanzu mun daina. Ai ta yi wannan abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. In ka yi da kyakkyawan niyya, Allah ya ga cewa da gaske kake, wallahi sai Allah ya taimake ka. Sai ka ga ka tsayu akan wannan tubar, sai Allah ya ma gamdakatar ka canja gaba ɗaya. To Allah ya ba mu ikon canjawa gaba ɗaya. To tun ɗazu ana ta mun ishara cewa lokaci yayi, don haka za mu takaita a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, muna roƙon Allah. Ya kai minti 10 yana ta mun ishara. To yanzu mun riga kuma mun ce an tsaya, ya za a tsaya ko a tashi? Na? To, bismillah. To an ce akwai sauran lokaci, bismillah.
إلى الله مرجعكم جميعا وهو على كل شيء قدير.
Ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah ne makomarku take baki ɗaya, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah subhanahu wata'ala ala kulli shay'in, akan komai, qadir, mai cikakken iko ne. Wato zuwa ga Allah ne makomarku take gaba ɗaya, kowa ga Allah zai koma. Kowa sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wala in mutum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Kowa sai an tattaro shi gaban Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce barazu lillahi jami'an. Halittu za su bayyana gaban Allah gaba ɗaya. Wato ita daɗin lahira kenan, ka kwantar da hankalinka. Ba wanda ba zai je ba. Ba wanda zai ba da uzuri ba, kamar nan duniya ba ne, tarika da ake yi na nan duniya, kaga sai ka aika da wakili ko kuma ka aika da uzuri cewa ba za ka samu damar halarta ba. To lahira ita ba haka ba ne, taro ne, kowa sai ya ji. Kuma kowa ɗin nan zai zo a yadda yake, zai zo a asalinsa, hufatan uratan gurlan. Kowa zai zo ba takalmi, ba tufafi, ba kaciya. Yadda ka zo duniya haka za ka koma wajen Allah. Don ma kar ma ka ji cewa wai kai wani ne, ko kai ka isa, ko ka kai ba kowa ba ne, ka dawo asalinka. Shine ilallahi marji'ukum jami'an. Kowa sai ya koma. Da haka duk wanda ya zalunce ka ko ya cuce ka, ai za a koma gaban Allah gaba ɗaya, za kuma a yi hisabi. To shi yasa ita lahira dama Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ta ne, ya tanade ta domin a kwatan ma mai rauni hakkinsa daga wajen mai ƙarfin da ya danne shi a nan duniya. Wanda duk ya amfani da wata dama ko iko ko isa da yake da ita ya murkushe wani a nan gidan duniya. To Allah tabaraka wataala ya kaddara lahiran nan ne domin shi wannan mai ƙarfin a nuna masa shi ma akwai wanda ya fi shi ƙarfi, kuma wannan ƙarfin nasa yana da iyaka. Saboda haka akwai ranar hisabi. Da ba lahira, kaga da azzalumai masu ƙarfi sun cuci masu rauni. Amma da yake akwai lahira, za a je can a yi hisabi. Shine ilallahi marji'ukum jami'an. Kowa sai ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Kowa sai an tattaro shi a wannan ranar. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum addan wa kullu ma atihi yawmal qiyamati farda. Kuma kowa shi kadai zai zo. Ba wai zaka zo yanzu kamar nan gidan duniya ana gayyatar mutum sai ya tafi cikin dandazon magoya bayansa, ko in kotu ne kafin ma a iso da shi magoya bayansa sun cika, kamar yadda muke gani ana yi a nan gidan duniya. Za a kai wane wane kotu rana kaza, magoya bayansa sai su je su cika, wasu a cikin kotun, wasu a wajen kotun. Lauyoyi masu kare shi sun je sun yi zaman dirsha suna jira a zo da shi su kare shi. Su kuma magoya baya ‘yan ƙarawa abin nan maɗi, su kuma su ma suna daga waje sun ɗaɗɗaga kwalaye suna cewa justice for one.
Ko a yi mawana adalci, sun ɗaɗɗaga. In an zo da shi a cikin Black Maria, za a koma da shi, suna ɗaɗɗaga hannu suna sai kayi, ba za su ga ƙarshen ka ba, ka fi ƙarfinsu, ko ba haka ba? Shi ma yana ɗago hannu ta ciki har yanzu dai, ma'ana ana to lahira ba wannan iskanci. Eh, Allah ya ce kowa shi kaɗai zai zo. Ko a nan duniya yanzu da za a kawo mutum kotun shi kaɗai, misali, ba wasu lauyoyi, ba wa'annan magoya bayan a waje, ai ba zai ji wani, zai ji wani iri a jikinsa, ya san fa harka ta ɓaci. Amma inda yana kallon wa'annan suna cike, suna ɗaɗɗaga hannu, suna wannan, zai ɗan ji wani abu a ransa cewa fa lalle ashe ba a manta da shi ba, mutane suna bibiyar al'amarinsa. To lahira duk babu wannan, ba wani campaign ko wani ka tara wasu, kowa ta kansa yake. To shine in kullu man fis samawati wal ardi la rahmani abda laqad ahsamu addahum adda wa kulluhum ati yawmal qiyamati. Kowa shi kadai zai zo shi, kowa shi kadai zai amsa gayyata. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka wa mana da alkhairi. Malam, muna da tambaya kamar haka. Mai tambaya na farko ce: Assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake cikin tsananin damuwa kuma yana so ya yi saukan Alkur'ani don samun mafita. Ya halatta?
Ya halatta mana. Ai Qur'ani, kamar yadda manzo Allah ya ce, inda kulli khatimatin da'watun mustajaba. Yayin kowace sauka akwai addu'a wanda take karɓaɓɓiya yayin kowace sauka. Saboda haka mutum yana cikin damuwa ko yana da wata buƙata da ya sako gaba, ba laifi ya sauke Alkur'ani, ya yi tawassuli da wannan saukar cewa Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana kyautata zato, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a amsa masa. In bai iya ba, zai sa wani ya sauke masa, ya yi kuma masa, ya kiyaye amana. Wannan addu'ar da aka ce a ƙarshen sauka akwai ta, ba a dawo da ita, to shi zai yi wa addu'a. Kun fahimta ai? Kar ya sauken kuma ya yi wa kansa. An gane? Ita wannan addu'ar da aka ce an yi sauka mustajaba ce, to wane ni ba zan iya ba, ko kuma yanayin da nake ciki ban da lokaci, saboda haka ka sauke min, sai ka yi min addu'a, ka yi tawassuli da wannan saukar, ka min addu'a kaza. Wannan bisa mafi inganci cikin zantukan malamai babu laifi.
Na'am. Allah ya saka. Wannan ya ce: Assalamu alaikum malam, tambaya kamar haka. Malam, kitson zare da ake yi wa yara ya halatta?
Eh, babu, ya halatta, babu laifi. Ai wani abu ne na kwalliya. Yara kanana yi musu kwalliya da wannan babu wani laifi. A sa musu wani zare ko ulu ko wani abu makamancin haka, a yi musu ado a kansu, wannan babu laifi a shari'a. Wallahu a'lam.
Sai addu'a.
To Allah madaukakin sarki ya amsa mana bukatunmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna roƙonsa waɗanda suke cikin kunci da damuwa Allah ya kwaranye musu, Allah ya yaye musu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya sada mu da dukkan alkhairi, ya tsare mu dukkan sharri, ya biya mana bukatunmu. Muna roƙonsa ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙonsa ya sa mu cikin ‘yantattun bayinsa a cikin waɗannan kwanaki masu haske. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka mu da ɗaukakarsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.